Kakka ƙara mata ta biyu sai ka nemi shawarar wanda ya daɗe cikin system ɗin, kuma ka nemi shawarar fiye da mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, ka tambaye shi, to shawarar mi kake bani na ƙara mata, musamman masu ƙananan shekaru. Wallahi matsaloli ake samu da yawa, ake samun matsaloli saboda kawai ya kasa ɗaukar pressure, ya kasa ɗaukar baƙin magana, ya kasa fahimtar kaza. Suna fahimta ta adalci ta abin da ma kai baka fahimce shi ba, za su iya gano matsala kuma ta yi fushi akan haka. To sai ka dinga sakin mata kawai, da ka auro wannan ka saki, ka auro wannan ka saki. Ba haka ake ba. Haƙuri ake yi, kuma fahimtar juna ake yi, ɓoye abubuwa ake yi. Ya kasance cewa kana da hankalin sanin mi wance ke buƙata. Adalci, me adalci da ake cewa a yi? Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Me a adalci? Adalci shine raba daidai? Ba raba daidai ne adalci ba. Sai kana da kwakwalwar fahimtar adalci. Fahimtar adalci shine wadu'u kulli shay'in fi mahallihi, a sa komai inda ya dace. Ba raba daidai ba ne. Raba daidai ga wasu abubuwa adalci ne, ga wasu abubuwa zalunci ne. Wani mutum ya bani labari, kuma ya yadda in faɗi, cewa wataran mata ta ɗaya, sai ɗaya ya gyara mata ƙofar ɗaki, ƙofar ɗakin ta lalace, sai ya gyara mata. Sai ɗaya ta ce sai a bata kuɗin da aka kashe a gyaran waccan ƙofar, tunda ya kashe kuɗi a wurin. Mutum ne mai hankali, very intellectual, mai ƙoƙari, mai tunani. Da cijo sai ɗauki kuɗin sai ya bata. Sai ran ita kuma ta yi rashin lafiya, da aka je asibiti, kuɗin da ya kashe mata sai ya kira wancan gabanta sai ya bata, ya ce ga kuɗi, ga kuɗi ki. Ta ce kuɗi mi? Ta ce kuɗin da kashe miki asibiti, an yi rashin lafiya. Ya ce to dakata, in kina son ki faɗi ki fahimci adalci, dama yana zuwa makaranta sosai shi, ya ce shine wadu'u kulli shay'in fi mahallihi, a sa komai lokacin da ya dace. Wancan ƙofar ta lalace, in ni gyara mata ƙofa ta yi daidai da ke da ƙofar ki lafiya lau take. Ke kuma yanzu ke rashin lafiya da ni kashe miki kuɗi shine adalci ke ke buƙata su, ita ba ta buƙata. Za ka yi daga yau ki fahimci me adalci. Ya ce sai aka zauna lafiya. Saboda haka wanda zai aure, musamman wanda zai ƙara mata bai kai shekara 30 ba, an fi komi samun matsala. Wanda bai kai 30 ba yana da mata biyu, a yi ta rigima. Shi kai ne bai gama ƙurciya ba, ko ya je ya kawo wasu mata wanda mafi yawa kuma ba su kai shi shekaru ba, su ma za ka duk ƙurciya kawai ake ta yi gida, a yi ta rigima. Abinda yake haɗa faɗa gidan bai kai haɗa faɗa ba. Kuma duk in ka bibiyo laifi ne ne shi ne ya kasa zama namiji, ya kasa daurewa. What happens there stays there. Wata wani abu da ya auku can baka to aka ce ai ko wance ta ce kaza game da ke, ko kuma wance ayi kaza. A'a, duk zahin abin da ya auku can can ake bari ne. Sai ka zo da wani abu cikin cikin ka yana cin ka amma bai hissuwa, sai ka bar shi kawai. Shi a zama namijin, shi a dauriya, shi a ka isa ɗin. Amma in duk wallahi kai sai ka faɗi, to baka isa ka yi, baka isa ka ƙara. In dai wallahi sai ka faɗi, ba a haka nan. Ciki ba don tuwo ɗaya an ka yi shi ba. Wanda ke gane haka, wanda ke da mata fiye da ɗaya, dole dole sai ka bar wani abu da bai yiwuwa ka faɗe shi. Ko da watan bakin ka zai kubce, sai ka yi wuf ka yi shi ko ka canza magana. Domin ka faɗe shi, wahalar gare ka za ta dawo, rigimar gare ka za ta dawo, tashin hankalin gare ka za a kawo. Ke ji duk wannan abin don me Allah ya wa annabi haka? Domin ya samu kwanciyar hankali gida ne. Zalika adna an taqarra ayunuhunna wala yahzanna wa yardaina bima ataitahunna kulluhunna. In ka samu kwanciyar hankali cikin gidanka, to a waje za ka samu productivity, za ka iya lamura. In ɗan kasuwa kake, za ka iya samun mai da hankali ga aikin kasuwarka. In ma'aikacin gwamnati kake, za ka iya yin aiki yadda ya kamata. Duk aikin da kake za ka iya. Amma idan wahala ta cin maka da yawa cikin gidanka, wallahi dole sai ta fito ta shafi aikin da kake. In malanta kake yi, sai an ta ɗage karatu kullum, sai ɗalibai su taru a ce yau ba karatu. Ya aikin gwamnati kake, sai ta samun matsaloli. In lecturer kake, kai ta kada mutane, kana yi on schedule test, ka sauke haushin wasu ga wasu wanda ba su suka yi maka ba. An ce wani limami ya fito wajen sallah, ashe ko da ya to gida ana ta faɗa, abu ya damai. Ko da ya zo aka gama ya kama, sai ce Allah ya la'ane ku. Ya sa akwai Allah ciki, amma ya manci mene ne zai faɗi waje, ashe Allahu akbar ne ya kamata kamar ce kalmar Allah ɗaya bai mance ba, don tana da girma sosai. So wannan yana aukuwa da yawa, yana aukuwa wurare da yawa. Ko bai kai irin wannan kaifi ba, ko bai kai irin wannan kaifi ba, yana fitowa. Kaga mutum ya zo ofis tukun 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 da rai, gida an ka taɓo shi. Kuma irin wannan abubuwan ne da kuma mafi yawa shi ya kasa controlling.